Kuma ya ce magana ta gaskiya, Kwankwaso da in Abba kenan, su shi ya ci mulki, su suka ci mulki, ba wanda ya ci, wallahi su suka ci.
Na gane.
Yace idan da mu ne muka ci wannan mulkin zaɓen a haka don wata gama kawai, da tana yi dikilan ɗin zaɓen ma riga an ci kawai an wuce gurin.
Gaskiya, da a ce mu ne muka ce gama ce bata rage ba ko?
Eh, da kamar a ce su APC su suka ci ba, gama ce kawai ta rage.
Na'am.
Ko ma ba a yi zaɓen gama mu kai ko nasarar ce ma complete ma, ya ce ko nasarar ce ma ba a yi zaɓen ba gaba ɗaya, za a yi nan sun kawai an ci kawai an wuce gurin.
Na gane, shi dan gidan yaron Aminu Wari yake gaya ma haka.
Yanzu nan ina kashe wayata kai da kira.
Subhanallah.
Ya ce amma da Ahmed Bola menene Tinubu da Tinubu wane ne Lagos da Adam wane ne ɗin nan.
Adam Oshiomhole shugaban APC.
Yawa, eh, su suka zauna suka yi mitin akan cewa lalle lalle kanan nan APC sai ta ci gaba da mulkin Kano, because su suna ganin in Buhari ya gama su za a ba wa mulki, sannan kuma idan PDP ta kafa mulki a Kano, to kaga APC ce dama Kano ce cibiyar APC Arewa. To idan Yawa, idan ya zama cewa to ta rushe, to su ma sun rushe.
Na gane, ta rushe. Sun tsashi, to Allah ya mana maganin su.
To saboda haka yanzu kana an ce akwai wai sun sigo da wata siga wai Warawa da ina ne, wai su ma duk zaɓen bai yi wai an saki.
Ok, haka suke cewa ba?
Yanzu ke mai wai har da saura su ne, saboda haka sun gama kurkuren akan cewa in aka ɓata lissafin Warawa da wai, to lalle lalle za su yi lissafin da za su kawo ƙuri'ar da za ta hawar samu.
Subhanallah. Allah ya fi su abin da suka shirya kenan.
Wallahi abin da shiga muke ne ce kawai ya mu yi haƙuri a ta baka ce, amma shi ya sani shi ce shi dan APC ne misali, shi Ganduje yake amma wallahi wannan bakin jinin da za su yi a 023 to har sakura da na yanzu ya fi sauƙi akan na 023, in ma an ma sun ci din, in ma an ba su sun wuce kenan.
Shi ma da kanshi yake gaya ma haka.
Eh, ya ce bakin ice faɗuwar da za mu yi a APC a shekara 2023, to ta fi wannan faɗuwar ta yanzu, ta wancan ta fi wannan muni. Bakin jinin da Ganduje zai jifa dai, wallahi dai yanzu a ganin ya jefe shi.
Wallahi haka ne.
To saboda haka da za su yi haƙuri ma su bar mutumin nan, Abban nan Allah ne ya kawo shi ya mulkin sa kawai salin alan.
Wallahi haka ne, saboda gaskiya wallahi magana akwai matsala fa.
Kuma wallahi ya ce in aka wannan zaɓen, ya ce billahi da mutanen da za su rasa ransa a Kano, wani ƙoran da za ba har ba ko me za a yi wa talakan Kano nan, wallahi sai sun yi kashe kashe, wallahi sai sun yi kashe kashe.
Musamman ka ganin
Kuma yana tunanin gidan gwamnatin nan ma zai wahala in mutane ba su je sun yi kashe kashe a cikin gidan gwamnati, yana fiye su wallahi.
Wallahi gaskiya ne wallahi, kuma kaga wannan hasashe ne mai kyau.
Wallahi yanzu muke gan ba, yanzu nan muka gama ba waya ma mu akan motar sa jiya wani ya buga masa, dan haka in na fito in kira shi zai kawo motar tasa. Shi ne ke ce min yawo an cuce ku a Kano, kuma wallahi tallahi an ba cuta ku aka yi ba, mu muka cuci kanmu, ai bai kamata ba. Yau aka taɓa faɗuwa a Kano, shi kuma kusan bai faɗi ba a to
Ya 2003.
To bai faɗi ba, bai faɗi, bai faru ba, hakura yi ba.
Hakura ya kuma ya ba da mulkin.
To amma ku mu yanzu yake nan saboda tsabagen kabilanci irin na siyasa, me ya faru yanzu ki ga mai ce wallahi wannan kuma na san shi baya sa kun kasa ko na minti ɗaya.
Dan Allah.
Wallahi na san shi saboda shekara 10 sha Eh, saboda shekara 17 na san mutum nan ba ruwan sa Kwankwaso kwata kwata ba ya Kwankwasiya ya ma gaskiya.
Ne. Subhanallah.
Amma wallahi gaskiya ga mun yanzu ra'ayin ya ce wallahi cutar mu kawai aka yi, kuma setup ne aka duk magana an yaka takardu an yi wa mai cewa duk lissafi ne sai tawa aka yi, abin da Sulan Garo ya je yi sai tawa aka yi, sashi aka yi je haka din kawai, sannan za a san yadda za a yi a murɗa zaɓen.
Na gane, na gane. Kai.
To kuma yanzu mitin da aka yi shi kansa wannan me yake suna wannan jami'in da police ɗin nan me suna?
Gangan.
Eh, yawa. To yanzu gaba ɗaya abin yanzu tunda kaga an riga an samu yanzu yadda kiga tunda an riga an haɗo da can wa yake suna ogansa IG kenan. An yi lissafi lalle fa kana nan sai an kawo ta.
Subhanallah.
Eh, lalle ya ce wallahi in diba wani kadar na Allah ba, in ba Allah ne ya kwaci mulkin da ƙarfin da ya ba abban nan ba, gaskiya abban nan ba zai mulkin nan ba, saboda sun tsara kai ba zai ba.
Allah ya mana maganin su.
Shine abin duk gaga hankali na tashi, abin ya bata min rai sosai, haka na kwance wallahi duk na bana yanzu zazzaɓi wani yake kama ni.
Wallahi kai abin ni ma bai min daɗi ba.
Gaskiya abin ya bata min rai.
Ma ya ta gaya wa Allah. Allah shine mai ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so.
To yanzu in aka ce iya nasara ce kawai, ai ba su iya kawo mazaɓan nan ba, ba su iya kawo ƙuri'an nan ba.
Ba su iya ba.
To ko da an haɗa da warawan ma misali da ina na ga ce in dai Allah ya abin zai sabi wallahi sai yayi.
Wallahi sai alfarma manzo Allah duk da abin za su yi.
Ba da za a irga ba?
Za a ƙirga.
Eh, da kuma ka san matsalar kasiyar tsiya da an fara irga kawai sai announcement sun ci za su iya.
To kuma ka ga ai misali in dai kishin ɗan adam ake da kishin kanan, abin da zai faru kamar yadda ka faɗa har gidan wanda mutane sai su ya ƙonawa.
Kwarai kuwa.
Ka san yan cikin gari da rashin haƙuri fa, idan aka masa abu fa wallahi sai sun ce ka da kule test. Ka manta lokacin da aka yi abubuwan da suka faru a baya?
Eh, ƙwarai da na manta.
Yawo, to kaga don wannan abin hasashe ne.
Kai mutanen nan mafiya ne. Suka ce su ma fa ka san me?
A'a.
Ya ce ba fa ga ce su ma wannan shugaban jam'iyyar da ba fa ganin ake so ba. Kawai kanan ake so da APC. Ba ganin ake buƙata ba. Su kansu ba san ganin
Kawai kanan suke so da APC kawai.
Kawai eh, ba ganin ake so ba. Kana ake so da APC shine matsala kawai.
Subhanallah, Allah ya mana
Suka ce ai suka ce sun san Ganduje ai barawo, kuma ko da ya sauka din ma kamun ne sai an kama shi kuma sai an daure shi.
Eh, ko da ya saukan.
Eh, ko yanzu ne ko gaban ne duk dai sai an masa wannan hukuncin.
Amma su dai APC kawai ta kama kanan ta ɗauka APC kawai.
Kawai eh, buƙatar su kenan su kuma.
Na gane. Za mu yi ta addu'a mu ma dai.
Ka ji masifa, Allah sauƙi. Kuma shi ka san Ganduje bala da yake kansa dama, ya ke cewa wannan filan da ya sayar na masallacin juma'a waye mutu waye dawo har ka dalan nan duk hankalin sai yana a take yake a wannan ɓangaren.
A duka ai dole ne ai.
To saboda riga wannan mai ministan na gwamnatin nan shi sa ba za a kama shi ba, amma yana zama babu wallahi kwame shi.
Wallahi amma Allah da za mu yi ta addu'a mu gani kafin lokacin su gama abin su gani.
Yanzu ce sati nawa? Sati 3?
Sati 3 suka ce.
Ka ji masifa ba sabi, ka ji fa kai ka san akwai bura ba wannan harka.
Wallahi magana ce haka ne wallahi.
Maimakon a ce masatin Asabar mai zuwa.
Eh, wai amma sati 3 ka kafin lokacin an yi setup din abin da za a yi da waye waye da sauransu duka zai gashi nan.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mutum ya zama mana masifa a ƙasar nan. Allah sauke.
Allah ya mana maganin su.
Amin. Amma insha Allah kafin sati 3 mu ma za mu fi yayin Allah ya
Alfarma annabi, alfarma annabi da alqur'ani, ai Allah muke faɗa kuma shi muke roƙo.
Na wuri ba na Allah ya samu da
Na gode, sai an jima. Na gode.